من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yan uwa, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ganin damarsa ya kama wannan sabon darasi namu mai take ta'ammulatun ƙur'aniya. Babu shakka, wato Alƙur'ani abin nazari ne, yana cike da nazari. Ba wai ka karanta shi ba ne kawai ka ji fasararsa shi kenan zancen ya ƙare. A'a, wannan darasi namu ba tafsiri tsagwaro za mu gabatar ba a wannan darasi namu, illa iyaka za mu fahimci wasu ma'anoni ne, wasu abin nazari daga cikin ayoyin Alƙur'ani da za mu karanta a wannan darasi. Saboda haka wannan darasi namu zai fara ne tun daga Suratul A'la, wato sura wacce take izu ɗaya kenan a cikin Alƙur'ani kamar yadda aka saba faɗa. Nan za mu ɗauki ayoyin, kada a mu bashin maganganun malaman tafsiri da maganganu, wato abin da ya shafi ilimi na tafsiri, ba abin da za mu nutsu a ciki ba kenan. Abin da za mu fi lura shine me wa'annan ayoyi ake fahimta daga gare su, wani nazari mutum ya kamata ya yi daga sauraron wannan ayoyi. Misali shine in zo in same ka ina baka labarin cewa garin Kano yana da mutane da yawa, sannan kuma duk inda za ka je sai ka hau mota mai nisa a kai ka inda za a kai ka, sannan za ka ji yunwa, sannan dole ne idan dare ya yi kowa ya shiga ɗaki ya kwanta. Wannan labari da nake baka a matsayinka mai hankali, wa ina baka labarin ba ne kawai ka ji, sai ka yi tunani, ashe kenan to motar nan da kake nufi in na je Kano na hau zan biya kuɗi, sannan wannan kuma inda zan je na kwanan nan dole in tanaji wani abokina ko kuma kuɗin da zan biya na kwana. Sai ka yi nazari mai tsayi akan wannan magana da na gaya maka. To haka ake so idan aka zo ana baka labari a cikin Alkur'ani. Allah yana baka labarin Adawa, yana baka labarin Samudawa, yana baka labarin Fir'auna, yana baka labarin mutane da suka gabata, sun yi kaza Allah ya halakar da su, sun yi kaza Allah ya halakar da su. Mara tunani zai ɗauka cewa kawai labarin ake so ya saurara ya ji kawai ya ji daɗi, ba abun nufi ba kenan. In aka halaka, aka ce maka an halakar da mutane kaza, abin da za ka yi shine sai ka duba shin wannan halaye nasu da suka yi aka halakar da su, me ya kamata na yi? Ya kamata na nisance su. Wannan shine abin da wannan darasin namu zai kunsa, wato ta'ammulatun qur'aniyya, abubuwa da ake fahimta a cikin Alkur'ani da ya kamata a yi nazari a cikinsa. Kamar yadda muka gabatar, darasinmu za mu yi shi ne cikin ƙananan surori, wanda mafi yawan surori ne da suka sauka a garin Makka, wanda kuma sanin kowa ne cewa surorin da suka sauka a garin Makka galibinsu wato suna magana ne akan aƙida ta musulmi, abin da ya kamata musulmi ya raya a cikin zuciyarsa, abin da ya wajaba musulmi ya ƙudurta kafin komai ya biyo baya. Domin rayuwar musulmi ga baki ɗayanta, duk ibadar da za ka yi, duk sallar da za ka yi, duk zakkar da za ka yi, matuƙar idan ya zamanto aƙidar ka ba daidai take ba, ta saba wa aƙidu wanda suke ya kamata ɗan adam ya yi, wanda Allah ya umarce su a Ƙur'ani da hadisi, baka da su, to ayyukan nan naka za su tafi a banza. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da aka aiko shi a garin Makka, babban abin da ya yi shine ya tabbatar cewa mutanen nan ya wanke zukatansu daga aƙidu irin na bautan gumaka, aƙidu na bautan wani Allah wanda suka gaje shi iyaye da kakanni. Shi yasa aka yi shekara 13 A garin Makka ana fafatawa akan batun aƙida. Babu shakka manzancin manzon Allah ga baki ɗayan shi, kamar yadda malamai suke faɗa, shekaru 23 ne. Sai ya zamanto fiye da rabin shekaru ukun nan, wato 23 nan, shekara 13 kenan, zalla maganar aƙida ake a garin Makka. Yaya zukatan mutane za su zamanto suna ta'ammul, wato tunanin wane ne ya halicce su? Domin idan har ka riga ka san wa ya halicce ka, to dukkan sauran ayyuka zai zamanto maka mai sauƙi ne. Yan uwa masu sauraro da kallon mu, wannan darasi namu kamar yadda muka faɗa zai ɗauki ƙananan surori ne. Allah maɗaukin sarki ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbikal a'la. Wannan aya idan muka duba tana umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tasbihan yaliqu bi azamatillahi ta'ala, yayi tasbihi wanda ya dace da wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki, wato ya ambaci sunayensa kyawawa maɗaukaka bayan sallah da kuma lokuta daban. Idan muka duba za mu ga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗayanta zikiri ne. A kowane lokaci za ka samu sai ya ambaci Allah, sai ya tsarkake Allah. Idan zai shiga bayan gida zai yi tasbihi, idan ya fito daga bayan gida zai yi addu'a, in zai sa sabuwar riga zai yi tasbihi, idan zai sanya tsohuwa zai yi, idan ya ji kukan zakara zai yi tasbihi, idan ya ji kukan jaki zai yi tasbihi, idan zai yi tafiya zai yi tasbihi. Kaga gabaki ɗaya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tasbihin Allah maɗaukin sarki take. Mu sani cewa shi tasbihi ɗin nan wato baya zama ingantacce sai wanda aka samo shi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna nan da dama wanda wannan ɗan darasi namu ba zai isa a ce mun ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ba. Amma akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce da yake gaya mana cewa wato kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan tasbihi idan muka duba kalmominsa kaɗan ne, kamar yadda ya zo a cikin sigar hadisin. Kalimomi ne guda biyu wato masu sauƙi a harshe, suna da sauƙi matuƙa a harshen mutum, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ƙaunarsu, yana son su, sannan kuma wato suna da nauyi akan mizani. Waɗannan tasbihi guda biyu shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Manya-manyan tasbihai ne, duk da cewa suna da ƙaranci wurin lafuza da kuma ainihin wato sauƙi wurin faɗansu. To amma wannan ba shi ne abin mizani ba. Galibin mutane za ka ga idan ga hadisai ko kuma ga tasbihai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi su, sai wani ya raina wa'annan ya ce a sun yi kaɗan, an ce ka yi bayan sallah guda 33, subhanallah su 33, alhamdulillah su 33, Allahu akbar su 33. To wani sai ya ga wannan sun yi masa kaɗan, sai ya tashi ya je wurin wani malami, ya manta da cewa ai wa'annan abubuwa gabaki ɗayansu ana ɗauko su daga manzon Allah ne. Sai ka ji yana ce maka ai shi malaminsa ya bashi falala, zai yi tasbihi guda 10,000, guda 100, ko kuma ga ya tara carbi wai mai 10,000 a gaban shi yana ta yi, wanda inda za ka tambaye shi dalili guda ɗaya daga Alkur'ani ko daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya kawo maka shi ba. Kuma wannan shine mizani wanda muke gwadawa mu gane cewa shin wannan abin daga Allah yake, daga manzansa, ko ba haka ba. Zan buga mana misali a rayuwar mu ta yau da kullum. A yanzu akwai kati da ake sayarwa na waya. Katin nan dukka za ka ga cewa misali yana da nambobi ne ko guda 8 ko 12. Akwai na 100, akwai na 200, akwai na 500, akwai na 1000. Amma dukkan nambobin da suke jikinsu za ka samu iri ɗaya ne. Abin nufi na iri ɗaya daga 0 ne ko kuma 0 zuwa 9. A nan ake zaɓa a jera nambobi guda 12 nan ko fiye da haka. Amma dukansu idan da za a zo maka da nambobin a tambaye ka wanne ne yake na 1000, wanne ne na 500, wanne ne na 100, ba za ka taɓa iya ganewa ba saboda duk nambobin iri ɗaya ne. Amma da zaran ka ɗauka ka sa su a cikin wato ainihin a wato na'urarka da kake magana da ita, a nan daga ka sa sai ka ga na 1000 nuna maka 1000 kasa, Na 100 ya nuna maka 100 kasa, na 200 ya nuna maka 200 kasa. Kaga wannan ma kenan a ainihin wato rayuwar mu ta yau da kullum mun iya ganewa gashi kalmomin za ga adadin harfan su iri ɗaya ne, babu bambanci wurin wato jerin gwanan wato lambobin ko kuma rakamomin da suke jikin wannan kati, amma an iya gane cewa wannan ya baka 1000 da kasa, wannan ya baka. To hakan nan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Shi Allah ya bashi pin code din, wato duk abin da ya faɗa ko mun kankantan kalmar, kai sai ka faɗi guda 1000 ba ta yi tasirin kalmar manzon Allah da ya faɗa guda ɗaya ba. Kamar wannan kalmomi da muka duba za mu ga cewa Allah maɗaukin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana cewa kalmomi ne guda biyu wanda yake masu sauƙi a baki, masu nauyi a kan mizani, kuma Allah maɗaukin sarki yana ƙaunan wa'annan wato ainihin kalmomi. A wannan hadisin za mu gane cewa akwai tabbacin cewa Allah yana soyayya, wato yana ƙaunan bawa. Idan ya ƙaunaci bawa kuwa to shi kenan bawa ya zauna lafiya. Sannan kuma yana tabbatar da wato ainihin cewa akwai mizani, wato ranar tashin kiyama akwai mizani da za a ɗora a auna wato ayyukan bayi, sannan kuma ayyukan nan su ne za a ɗauka a ɗora. Saboda haka wayannan kalmomi Allah maɗaukin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rinka wato ainihin tasbihi ga ubangijinsa maɗaukaki. Umarni ga manzon Allah ne kuma umarni ne gare mu, domin don ka ji an umarci mutum, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Idan ka ji Allah maɗaukin sarki ya ce wato ainihin mutum ɗaya ya yi kaza ko kuma an umarci manzon Allah ya yi kaza, to ba ana nufin cewa shi kaɗai ba ne, a'a, ana nufin cewa dukkan al'umma ne wanda suke ainihin imani da Allah da manzonsa su yi wa'annan wato ainihin a kalmomi don su ma su samu wato fa'ida, su samu irin ladan da Allah maɗaukin sarki ya tanadarwa wanda suke wannan lada wanda suke aiki. Saboda haka sai a saurare mu a darasinmu na gaba don mu ɗora da yin bayani akan wato ta'ammulatun ƙur'aniya, abin nazari a cikin ayoyin Alƙur'ani. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya kai mu wannan lokaci lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.